Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode.
Littafin Ruwan Bagaja na Alhaji Abubakar Imam. A cikin farkon zamanin Shehu Ɗan Ziyazinu, an yi wani mutum motsatse wanda ake kira Koje Sarkin Labarai. Dalilin da yasa ake kiransa haka, don haukansa ba na zagin kowa ba ne, ba kuma na dukan kowa ba ne. Shi dai abin da yake so ya ji labari ya tafi waɗansu ƙasashe ya riƙa ba attajirai da sarakuna, su kuwa suna ba shi abinci. In ya baka labari wanda baka sani ba, in ka ba shi kuɗi sai ya ɗebi 50 ya baka, ya tsare kai ya ce kai kuma sai ka ba shi wani labari wanda shi kuma bai sani ba. Yana cikin bin ƙasashe har ran nan Allah ya sa ya isa wani gari wai shi Kwantagora, wani babban birni ne a cikin ƙasar Sudan. Ya isa wajen sarkin garin, aka kai shi masauki. Da ajiye kayansa sai ya fito ƙofar fada ya shiga halinsa na neman labaru da ba da su. Ya kwana kamar uku yana ba sarki labarurruka, fadawa kuma suna biyansa da waɗansu labaran, wato maimakon waɗanda ya ba sarkin su. Sarkin ƙasar ana kiransa Sarkin Sudan. Yana yawo cikin gari sai ya isa wani ƙaton gida mai benaye da yawa. Ya tambayi barorin da ya tarar zaune ya ce, shin gidan wane ne wannan? Suka ce, wane ne duk duniyan nan bai san Alhaji Imam ba? Koje Sarkin Labarai ya ce musu, zai fito yanzu? Suka ce, wa zai fito da shi yanzu tun azahar ba ta yi ba. Koje ya share wuri ya zauna kan azahar ta yi. Azahar na yi sai suka ji tap tap duk zaure aka tashi. Da mai gida ya shigo aka faɗa aka yi gaisuwa. Da ya zauna ya dubi Koje ce, wannan fa wane ne? Koje ce, ni ne sarkin labarai. Yau kwana na 10 a nan garin. Kaji kaji safara ta, ka kuwa yadda ake biya na. Ko kana iya saye? Mai gida ya ce, to faɗi mu ji. Yau Allah ya gama ka da gamanka. Koje murmushi ya ce, to sai dai mu ce Allah ya gama kowa da gamansa. Sa'an nan fa Koje Sarkin Labarai ya tsinke, ya yi ta zuba labarai, baya ko wakafi balle aya. Da ya faɗi kamar 30 sai ce mai gida, biya waɗannan tukun sa'an nan in ji ƙarfin ci gaba da waɗansu. Mai gida ya ce ƙara dai, ya yi ta zubawa har Allah ya sa ya gaji. Da ya ƙare zuwa magariba sai mai gida ya ce, to duk kai labarurrukanka ashe ba su fi a ba da su daga safe zuwa magariba ba, har ake kiranka wani Koje Sarkin Labarai. Kuma ya ce masa, to gobe ka zo da kai da abokanka duka, ni kuma in baka labarin abubuwan da na yi a duniyan nan har Allah ya sa na samu arzikin da ka gani. Mu gani in na yi ƙoƙari na gajarce labarin ko ma ƙare cikin kwanaki 10. Koje Sarkin Labarai ya duka ya yi bankwana, gari na wayewa. Sai ya taho ya zauna yana jiran mai gida. Can zuwa fitowar rana ya fito. Mutanen da ke zaune a zaure suka yi masa barka da kwana. Ya haye kujerarsa ya kame, ya dubi Koje ya ce, kunnen ka nawa? Koje ya ce 2. Ya ce to ƙara na uku ka sha labari. Koje ya ce to madalla. Na farko dai in ji mai gida, sunana Alhaji Imam. Ubana kuwa wani babban malami ne na Sarkin Sudan, sunansa Malam na bakin kogi. Sai dai ya kai dattijo har ya fara tsufa, ba a taɓa koɓari a gidansa ba. Abin ya dame shi ƙwarai. Ga wagagen littattafai tuli ba mai gado, amma ko da yake malamin nan ba shi da ɗanasa na cikinsa, yana da wani agola shaiɗani ana kiransa Saƙimu. Komai uban nan nawa ya masa, uwar ba ta godewa, shi yaron ma baya godewa. Ana nan zaune dai haka, yaro ya girma ya zama jarumi. Bayan shekaru 15 ya zama barde sadauki. Da ya ga dai yayi ƙarfi sai fara fita ƙauyuka yana tara hanya yana ƙwace kayan mutane. Malamin nan yayye ya hana shi yaƙi, saboda haka sai ya sa aka ɗaure shi. Bayan ya kwana 3 cikin turu, malamin ya ce a sake shi. Da aka sake shi ya dawo gida da ɓacin zuciya, amma ya yi damo bai ce kowa komai ba. Dare na yi ya ɗauki takobinsa na yaƙi ya shiga turakan malamin ya murɗe masa kai, ya ɗauki gawar ya sa a cikin likafani. Da gari ya waye Ya tafi ya gaya wa sarki ubansa ya cika da daddare, ya ce wai ciwon ciki ya turnike shi. Aka tare aka yi jana'iza aka watse. Mata suka yi 'yan koke-kokensu na al'ada suka bari. Ana nan bayan 'yan kwanaki da rasuwar malamin, sai Sakimu ya mafarki ya ga malamin a tsaye. Sai ga wani ɗan abu kamar ɗan dabino ya fito daga zakarin malamin. Sai ya ga abin nan yana ta girma har ya kai kamar zaki. Da ya kai haka sai abin ya faɗa masa ya kashe shi. Wannan mafarki fa ya dugunzumar da ransa. Da gari ya waye ya tara malamai don su yi masa duba. Dukkan malamai kowa ya dukufa ya zana ya shafe, ya zana ya shafe. Daga nan sai babban sa ya ce za a haifi wani yaro a gidan nan cikin matan tsohon nan da ya rasu, shi ne zai kashe ka. Sakimu ya ce ko da yake ni ban iya haddi ba, wannan ƙarya ce. Mai gidan nan bai taɓa haihuwa ba, kuma ko ya taɓa ku ɓace min da gani bokayen wofi. Ko na malami ya kakkaɓe hannuwansa ya tashi zabu-zabu don kunya. Da tsakar dare Sakimu ya tashi ya kulla wannan ya kwance, yana ta juyayi da zuciyarsa yana cewa Allah abin tsoro, malami abin tsoro. Abin da ya fi kyau sai in hallaka matan nan huɗu duk masu takaba, don kada maganar masu dogayen gemun nan ta zama gaskiya. Saboda haka ya samu guba, ya yi ta ba su ɗaya ɗaya da ɗaya ɗaya suna mutuwa, ana cewa bakin cikin rabuwa da malamin ne ya kashe su. Amma ni tsohuwata dama ba ta garin. Tun rasuwar tsohona iyayenta suka ɗauke ta suka mayar da ita ƙauyen da suke. Saboda haka ita ma Sakimu bai ƙyale ta ba, sai ya aika wani bakin bawa nasa har can ƙauyen, ya umarce shi ya san yadda zai ya sace ta ya kai ta da ya kashe. Cikin dare bawan nan ya yi sirji ya je sace ta, ya rufe bakinta, ya ja zuwa bayan gari inda ya ɓoye dokinsa. Ya aza ta kuturi ya yi dawa da ita, ya yi ta kutsawa cikin daji da sukuwa har kusan asuba. Sa'an nan ya tsaya. Ya ɗauki takobi zai kashe ta, sai ya taka wutsiyar wani kumurci ya sare shi. Nan ya faɗi ya mace, doki ya dawa da gudu. Uwar tawa ta rasa gabas, ta rasa yamma, ta kuma firgice, ta tambayi hanyar koma gida. Tana cikin tafiya kwanci tashi har ta kawo nan Kwantagora. Ashe ita ce Allah ya ba shigar ciki na yau wata 2. Kwanci tashi ciki yayi girma aka haife ni. Ta haife ni nan gidan limamin garin. Aka samun suna Alhaji Imam. Abin da yasa aka samun Alhaji, da rana Haji aka haife ni. Abin da yasa kuwa aka samun Imam, dan limamin garin bashi da ɗa bashi da jika, saboda haka ya ce ya samu ɗa. Har ya samun Imam, wato liman na biyu bayansa. Wannan tawa kuwa ana ce mata ya kututu. Da ta yi 40 aka ɗaura masa aure da liman. Ina nan har na samu shekaru 12. Liman yayyayi da ni in yi karatu na gagara. Gani na girma ban san ko alif ba. Duk da haka ya mai da ni ɗansa sosai, baya yi min wata muguwa harara balle fa ya doke ni. Ina nan wata rana an taso daga Juma'a, sai na ga liman babana ya dawo gida idanu sharaf sharaf da hawaye. Na tare shi da kuka na ce baba lafiya? Ya kada baki ya ce ina fa lafiya, yau sarki ya muzanta ni cikin taro. Na tambaye shi dalilin haka, ya ce wai dan yau ana cikin fadanci. Ya ce ɗansa Yarima ba shi da lafiya, sai a kwantar a tayar. Ni kuwa na ce na ji an ce da za a samu ruwan bagaja a wani gari da mutanen garin nan duk sun huta da mashasharar zamani. Daga wai na faɗi ‘yar wannan sai sarki ya harzuka ya ce wai ba'a nake jan shi da ita. Ya ce wai in ba shegantaka ba da shakkiyanci da na saba, ina na taɓa ganin wanda ya samu ruwan bagaja a duniyan nan. Ko da na ji baba ya ce haka sai raina ya ɓaci, hankali na ya tashi. Da komawa ta gida sai na ɗauki 'yar sandata na shiga gida na nemi gafara ga iyayena, na ce za ni yawon duniya. Na fita garin ta ƙofar gabas don neman sa'a kaɗai, ba don na san inda za ni ba. Na kama hanyar Tambutu ne ta tafiya. Bayan na yi tafiyar kwanaki 70 ran nan sai na hangi wani dutse cikin ƙungurmin daji. Sai na ce a cikin raina, bari dai in je wurin dutsen can, wataƙila ko na samu ruwa in ɗan haɗiya. Na ta sama dutse haikan, ko da na isa gindin dutsen sai na ga wani babban kogo, ne tsammani ba a rasa ruwa cikinsa. Saboda haka Na kutsa kaina ciki ne ta shiga. Can na yi zurfi da tafiya, sai na ji an ce, kai mutum ko aljan? Da jin haka sai na kaɗu, hanta ta ta ɗauki rawa. Ne ta maza dai na ce mutum ne. Daga nan fa sai na ga wani tsoho ya taso min tukub da shi, yana da tasbaha a hannunsa, ya tambaye ni labari na, na kwashe masa duk tun daga farko zuwa ƙarshe. Ko da ya ji niyyata tan ɗebo ruwan bagaja ce, sai ya ƙara ƙara mai tsanani ya ce, ƙarya ka ta sha ƙarya ɗan samari. Wannan jawabi nasa ya tsinke ni. Da na ga ya natsa na ce, baba, kai mutum ne ko aljan? Abin da ya sa na ce masa haka, dan na ga su mata kawo masa har ga ƙirji. Ya amsa min ya ce, ni mutum ne ɗan uwanka, shekara ta 70 a nan ina ibada, ban taɓa ganin wani mahaluki ba sai fa kai yau. Ya shiga bani labarinsa da labarin garinsu da danginsa. Kwamfa ashe babana ne wan liman. Ko da liman yakan riƙa bani labarinsa yana cewa ya bi uwa duniya, ba a san inda yake ba ma. Da ya gama ni kuma na bayyana masa ko wane ne, sai muka rungume juna muna kuka don murna. Ya tambaye ni labarin gida duka, na tsuguna na kwance masa bakin jaka. Na kwana biyu nan gunsa na huta, ina cin 'ya'yan itatuwa domin su ne abincinsa. Bayan mun saba da juna, na ce masa ya buga min ƙasa ya gaya min labari na da labarin niyyata. Ya bugi ƙasa ya ce, ruwan bagaja dai akwai shi a duniya, amma yana hannun aljanu, ƙarewa ma ba shi a bisa ƙasan nan da muke takawa. Da ya gama labarinsa na ce, to tunda dai akwai shi a duniya, sai dai in mutu wurin nemansa. Dan liman ba shi ya haife ni ba, ba zan bari a kunyatar da shi ba. Bayan na yi kwana 70 na tafiya, sai na isa Tambutu, na yi shiri irin na fatake, na isa gun sarki, na ce ni falke ne, kayana suna baya, za su zo bayan kwanaki 3. Abin da ya sa na ce haka, dan na baro waɗansu shanu ne a baya na wani falke. Ka san tafiyan mara wuri sai cin zango, saboda haka na wuto su. Kullum da yamma sai in samu taro in sayo miya, in bi ƙofar gidana da na sauka in warwatsa ko ina. Abin da ya sa nake haka, dan ina da wani aboki ne attajiri. To ko da yaushe ya zo ganina da maraice, idan zai zauna mu gaisa sai in ce masa kash, yara ku sun ɓata gun da miya. In ya juya yamma in ce nan ma duk miya ce. In ya juya kudu ko arewa nakan ce ai nan ma duk sun ɓata shi. Wato dan ya ce lalle ni mai arziki ne. Dukkan almajiran garin ni ke ciyar da su tun da na zo, alhali kuwa da kyar nake ci da kaina ma. Abin ikon Allah sai ku suka fara tsammanin haka. Na ci bashi gunsa kamar na rabin jaka. Kullum sai in te masa roman baka ina cewa idan shanuna sun zo ba zan sayarwa da kowa ba sai kai. Ya kama kowanne ya karya yadda yake so, da ni ne da abubuwana. Da aka kwana kamar 3 ba su zo ba, sai ran nan ya ga waɗansu fatake. Sai ya ce mu tambaye su labarin shanunka. Na ce i haka nan ne. Na tunkare su na ce shin kun baro waɗansu shanu masu yawa nan baya? Suka amsa suka ce i, gobe suna isowa. Wato shanun can da na baro fa suka gani. Da na ga dai idan sun iso gobe ƙaryata ta ƙare, sai na tafi gidan attajirin nan na ce ina son fan 50 kafin su iso da safe a yi ciniki. Nan da nan ya bani, wato jaka guda kenan. Na fita na bi wata hanya shararra na yanki daji. Bayan na yi tafiyar kwanaki 41 sai na isa wani gari wai shi Saburi, wani babban birni ne, amma duk garin jahilai ne na inna lillahi, ba wanda ya san ko alif sai ni fa da na isa yau. Ni ko ban san komai ba cikin Alkur'ani sai wata aya da nake ji malam na ja kullum in yana ashan, wai ita mudahammata ne. Da zuwa na samu wata doguwar tasbaha, na nufi wajen sarkin na ce ni malami ne. Ya ce daga ina? Na ce daga ƙasashen Larabawa. Da sarki ya ji haka ya murna da zuwa na, ya ce to ina za ka? Na ce nan na zo. Kullum ina mafarki da ƙasar nan ana gaya min in zo in riƙa yi muku sallah dan za a sa ku a aljanna ko duka domin adalcinka ya sarki.
Da sarki ya ji haka ya tara manyan gari duka ya gaya musu. Na samu wata 6 cur ina yi musu sallah, ban san abin da nake faɗa ba sai mu da hammata ne ko yaushe. Duk yaran gari aka kawo su in koya musu karatu. Bayan kwanaki kaɗan kowa ya haddace mu da hammata ne. Wanda ya iya ƙwarai sai ya riƙa faɗi da irin muryoyi daban-daban, ko ya buɗe murya ko ya shaƙe ko kuwa ya yi wata iri daban, ya iya kenan. Bayan na yi watanni kamar 7, ran nan sai wani babban malami ya faɗo garin. Sarki ya bashi labarin shahara ta ƙasar duka. Ka san malamai da san ƙure 'yan uwansu, sai ya zo muka gaisa. Ni kuwa na tara kuɗi da yawa dan sai abin da na ce ake yi a garin, har an mai da ni kamar gunki. Da malamin na ya zo muka gaisa sai na ce, ya sunanka? Ya ce sunana Malam Zirke ɗan Muhammad. Kai ya sunanka? Na ce Malam Alhaji Imam, malami uban malamai. Da gari ya waye aka je gun sallah. Ya ji ban iya komai ba, sai fara sara na wurin sarki yana cewa a gwada mu da shi a ga wanda ya fi. Sarki ya ce a'a, Malam Alhaji Imam fa baya shafuwa a ƙasar nan duka. Zirke ɗan Muhammad da ya nace da tambaya dan a kunyata ni a yi min dariya. Rannan sarki ya kira ni ya gaya min duk abin da malamin na ya gaya masa. Da na ji haka sai na ce a raina, yau fa ƙaryan maza ta ƙare. Sarki ya ce ban ji ka ce komai ba. Na ce ina tuna jahilcin yaran almajirai ne masu ja da manya. Lalle dai ƙaramin sani ƙuƙumi ne. Na ce sarki ya aika a yi shela gobe da safe, yaro da babba kowa ya zo a taru a yi ƙure. Da sarki ya ji haka sai ya ce riƙa min nan malami uban malamai. Da gari ya waye duk aka taru. Sarki ya aika aka kirawo ni, na zo na zauna tsakar taro. Ina nan zaune sai ga yara uku da tsibin littattafai. Na ce daga ina kuka fito? Suka ce daga masaukin Malam Zirke ɗan Muhammad. Jim kaɗan sai ga malamin ya taho, tap tap tap, aka ba shi buzu ya zauna. Ga jama'a makil. Bayan mun gaisa da shi na ce waɗannan littattafan su ne ka kwaso? Waɗannan littattafai ne to? Ya ce akwai Attaura, akwai Zabura, akwai Linjila da Alkur'ani da Samarkanda da Lawali da Sani, waɗansu ba na ko iya tuna sunan nakinsu, ban taɓa ji ba ma. Da na ji haka na ce ab, duk waɗannan baka haddace su ba tukuna, sa'an nan kake son jayayya da ni? Ya dube ni ya murmushi. Sa'an nan na ce wa waɗansu yara, ku kau da su can gefe, mu da ka za mu yi. Ina amfanin sanin littafi kawai, karatun aku. Aka kau da su waje ɗaya. Bayan an nutsu an yi shiru, na share ƙasa sai ka ce mai shirin haddi. Na zana wata alama, na dubi Malam Zirke na ce menene wannan? Ya ce nun ara ce. Na ce haba sake dai. Ya ce ra. Na ce haka ake ra a gidanku? Ya ce lam'ara ce. Na ce wannan makarecin malami ne ya koya maka. Da ya ƙara tsince-tsincen baƙaƙensa na Alƙur'ani masu kama da wannan alama, na ce ƙarya yake. Da ya ce ya bani gari sai na ce kuma tso ku gani. Sa'an nan na dubi mutane na ce wannan ba ra ba ce, ba lam'ara ba ce, ba nun ara ba ce, tsayuwar wata daren farko kenan. Jahilai suka dubi zane na suka ce haka nan ne malam, haka nan ne malamin malamai, haka ko tsayuwar wata yake. Na dubi Malam Zirke na ce wa yara,